Wa jawabuhu, ansar mustahabbun, mustahabbi ne. Wa huwa qaulul adis, shine shi kuma mai atishawa sai ya ce ya hadikumullahu wa yuslih balakum aw yaghfirullahu lakum lana wa lakum. Ko dai mutum idan ya ce ya yi atishawa, a ce da shi yarhamukallah, ya ce gafarallahu lana wa lakum, ko kuma ka ce ya hadikumullahu wa yuslih balakum, ko kuma ka hada gaba ɗaya ka ce ya hadikumullahu wa yuslih balakum ya gafirullahu lana wa lakum. Wal jam'u bainahuma, ko kuma haɗe su baki ɗaya, afdal, shi yafi. Wala yushammatu al'aisu hatta ya hamdallaha. Ba a ce wa mai atishawa sannu ko a gaishe shi ko a ce yarhamukallah hatta ya hamudallaha, ya hamadallaha, har sai ya gode wa Allah. Idan mutum ya yi atishawa sai kai shiru, ya yi atishin ya gama, sai kai shiru. In ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah. An ji ko? Amma in ya atishawa ya yi shiru, kai ma sai kai ba shiru. Wannan shine addini. Buɗe koya ma ya ce ga yadda za ka kai ko kai haka. An gane ko? Kowa ya yi atishawa a yi masa shiru, amma sai ka ji mutum da ya yi atishawa sai ka dana yarhamukallah, yarhamukallah, a'a, sai a yi sauraron sa. Ya yi atishawa sai a ce sai ce alhamdulillah. Waɗanda suke tare da shi suke yarhamukallah, Allah ya ji kanka. An ji? Wala yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathati ayyamin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta, wannan nasi ne, hadisi ne, bai halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi fawqa thalathati ayyamin, birbishin kwana uku. Kwana uku baka magana da shi, baya magana da kai, babu wani dalili shari'i. Dalilan shi ne fasiki ne, kai masa nasiha, kai masa nasiha, bai ji ba, sai kai watsi da shi. An ji? Ɗaya kenan. Na biyu, kayi kayi da shi, in kayi nan sai yayi nan, in kayi nan sai yayi nan. An gane ko? Sai ka rabu da shi. An ji ko? Wala yatanaja isnani duna wahidi. Ba a gane mutum biyu kuma bayan ɗaya. Kuku ne, kuku biyu ne, ko kuma kuku uku ne, ko kuma mutum ɗaya ne ya zo, ko kuma ku biyu kuna zaune, sai ka ce da Allah na zo. Ba a yin haka, har sai ka ce da ɗayan, da Allah ko za ka bani aron wani, da Allah in minti 2. In ya ce ba matsala, shi ke. Amma kawai ka zo ka ce da mutum da Allah baka ji ba, sai su biyu, wannan ba kyau. An ji? In kuna yi ku daina, saboda za ka cutar da wancan, zai ji ba daɗi. Haka ne? Wala ya juzu li rajulin, bai halatta ga wani mutum an ya khaluwa bi imra'atin laysat bi maharamin, laysat bi maharamin lahu wala zawjatin. Bai halatta ga wani mutum ya keɓe da wata mace wacce ba maharramarsa ba, maharrama ba gare shi, wala zaujatin, ba kuma matarsa ba. An ji? Bai halatta ka keɓe personally, personal, ku keɓe daga kai sai ita, bai halatta, sai dai in ta zama maharama ka ce. Maharrama, abinda ake cewa maharrama, wacce babu aure a tsakani. An ji? Kun san muharrama wacce babu aure a tsakani kala biyu ce. Akwai muharrama ta har abada, akwai muharrama saboda wani dalili, akwai muharrama ta wani lokaci, idan lokacin ya shige kuma ya zama ba muharrama. Ina misali, muharrama ta har abada kamar babarka, ai muharrama ka ce ta har abada.
Matar babanka muharrama ce ta har abada. Ƙanwarka wacce kuke uba ɗaya muharramarka ce ta har abada. Ƙanwarka wacce kuke uba uwa ɗaya uba ɗaya muharramarka ce ta har abada. Ƙanwarka wacce take mahaifinku ɗaya muharramarka ce ta har abada. An ji misalin wannan? To sai muharrama ta wani dalili. Ƙanwar matarka muharrama ce ta wani dalili. Idan dalilin ya kau, to ta zama ba muharrama. Misali, idan kana auren yar mace, babansu ɗaya ko babansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba kai ba aurenta har sai ka saki wannan. Kaga ta wani dalili. To in babu dalilin ba, shikenan akwai aure ko? An kiyaye ko? Wala yajuzu an-nadru ilaiha, bai halatta kuma kai mata kallon ƙurilla. An san kallon ƙurilla? Kallon da zai janyo sha'awa. Duk matar da ba ta halatta a gare ka ba, duk matar da ba matar ka bace, haramun ne kai mata kallon da zai janyo sha'awa, ko da muharramar ta kace. An ji? Muharramar da mutum ba zai iya mata kallon sha'awa ba, ai na jin ba kamar babarsa. Haka ne ko? Babarsa ba yadda za a yi mata kallon da zai ji sha'awa ko? Amma wacce ba babarka ba, ko da wani lokaci wani abu zai iya girma. Haka ne? Na? Har kanwar wani. Nawa ne ake baka jin labari ne? Baka jin labarai? Mutane na? Matar yaya ba muharramar ka bace, dai in ya saka za ka iya aura. Na? Ita ma ba za ka keɓe da ita ba. Ba keɓewa ba ke. Keɓewa a zauna a janyo ƙofa daga kai sai ita sai Allah. An ji?
Na'am.
Wannan su ne haram. Matar wanka in ya saki ta za ka iya aura. Matar ƙaninka in ya saki ta za ka iya aura. Kanwar babanka da kanwar babanka, matuƙar ba babansu ɗaya ba babansu ɗaya ba, za ka iya aura. An ji? Na? Akwai me? A ina gaya muku abin da ya halatta, ba meye zai faru ba. Ana ji na? Me zai faru kuma wani wata magana ce mai zaman kanta. A yanzu ba nan makaranta kake zuwa ba? In za a yi magana ana cewa ɗalibai na, ake mata za ka ɗalibi na ne. Da za ka saki, da za ka nemi wata budurwa, sai na zo na ƙwace ta na aure. In ba a isa da mun haɗa ido da kai ɗora fuska za
Ya ma daina zuwa.
Ko ma ya daina zuwa makarantar. Ba haka ba ne? To ballanta za ka saki mace na aura. An ji? Wannan shi ne. Kuma ya halatta kana neman aure, baban kai kana ka wani gari ko kuma ya ce da kai zai ka siyo mun kaza, kafin ka dawo ya aure ta, ba laifi ne ba. Strategy ne. Ba haka ba na?
Duk matan gari.
Duk matan gari. Duk matan mai a ciki. Shi ma Allah ne ya haramta masa ya nema? Na? In ka ganta tana gida, shi kenan ta zama babarka. Ai ko ya sake ta ya gama da kai. Kamar yadda kai ma in ya saki mace ka gama da shi. In ka auri mace har duniya ta tashi ba shi ba ita ya aure ta. Kamar yadda shi ma in ya saki mace har duniya ta tashi ya gama da kai. Komai kowace irin soyayya kuke da kai da ita kuwa. Takrima don girmama iyaye. An ji? Na'am.
Na ji wasu sukan ce.